Assalamu alaikum, na sake dawowa. Na yi magana, na ga masu jin daɗi akan an taɓa janibin annabi. Dole in kira ku haka. Mu muna ɓangaren kariya da kuma cewa an yi ba daidai ba. Ku kuma kuna ɓangaren da kuke ganin abin yi muku daɗi, kuna ɗaura gindi amma ci gaba da yi. Ba ku ji kunyar Allah ba, ba ku ji kunyar manzan Allah ba, ba ku ji kunyar duniya ba. Tunda ba ordinary ga magarin iyayenku aka gaya wannan magana ba, kuke jin daɗi. To mu muna nan akan bakanmu. Masu cewa yaya mawaƙi, mawaƙi ne ma mai rawa da kaza da kaza da kaza. Ai ba ni za ku duba ba, magana ba ake ta annabi. Kariya nake bayarwa. Idan ni za ku yi ta zagi, ni zan ji daɗi. Duk wani aibu da wani abu ku tattaro ku gaya mun, ni ku ƙyale mun manzon Allah na, ku ƙyale mun annabi na, to zan iya bacci. In zaka kwana kana zagi na, zan iya bacci, amma an ka taɓa mun annabi, ina akwai matsala. Billahi allazi la ilaha illa huwa, annabi ya fi uwa, ya fi uba, ya fi ɗan uwa, ya fi abokin business, ya fi uban gida, ya fi dukiya, ya fi ya fi duk abin da kuke tunani. Idan kuma ku irin kwaɗayinku da san duniyarku da ci da addininku, ‘yan ƙungiya shine a gabanku, to ku je ku ta yi. Allah ya sani mun barranta da ku. Iya abin da muka iya yi, iya abin da za mu yi mun yi. Ba mu ce a fito a tada hankali ba. Amma fa ku sani, duk wanda ya taɓa annabi babu zaman lafiya a wajen Ubangiji ma. Kuma mun miƙa saƙonmu wajen hukumomi da duk inda ya dace. Kuma muna jiran a ɗauki mataki. Duk da mun ga wasu mutane wai su sun ba da kariya, sun je suna magana an yi sharri, sun kai ƙorafi. To ina magana sharri? Ga magana a fili. Ba magana ake ta wai yarda da cewa an haifi annabi da kwalli ko ba shi ba ne mahallin shahid. A'a, an saki baki, ba a danganta annabi da wani abu mummuna ko kwatance ba a yi. Sai an yi magana ku ce malamai ne ku kun yi karatu. Ai na karatu? Duk karatun da yake babu ganin girman annabi, ai wannan karatun ya zama tsinannen karatu, ba shi da wani amfani. Karatun tada husuma, karatun haɗa fitina ga musulmi da ƙasa baki ɗaya, ga duniya ga baki ɗaya, shine karatu. Sannan kuna maganan mawaƙi, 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 kowa ya tashi magana yana raddi dan na yi magana ko dan na yi waƙa. To in banda jahilci, ku je ku tambayi malaman naku. Lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kun san irin gudunmawar da mawaƙa suka bayar in an taɓa annabin? Su suke karewa ai, in an yi zamba su ma su zo su yi su kare. Har sa su yake a gaba in za a fita yaƙi, yake cewa ku rabu da su su ci gaba da waƙoƙin nan, waƙoƙin da suke gaya kafirai da mushrikai ya fi suka da sara da kuke musu ciwo. Idan baka sani ba, kai jahilin banza kana zaune, saboda ba ordinary gama garin ubanka aka taɓa ba, har jin daɗi kake kana ba da kariya. To in ba ku ji kunyar Allah da manzansa ba, wallahi babu wanda za mu ji kunya a cikinku. Ba ku da wata kima, ba ku da wata daraja, ba ku da wani abu da za mu ji ko wata kara da za mu yi muku. Don muna yi wa mutane waƙoƙi na siyasa na duniya, kuna tunanin za a taɓa annabi mu ƙyale? Ashe soyayyar da muke faɗa ta baki ƙarya ce. To da gaske ne wallahi, wallahi har cikin zuciyarmu, ba dai rai ba, wallahi akan annabi sai dai a ɗauki ran. Wallahi mun ba da rayuwar gabaki ɗaya akan ma'aiki. Idan ku ba ku ɗauka haka ba, mu haka muka ɗauka. Sannan muna magana ne a yi adalci, an saki baki ga ma'aiki, an danganta shi da abin da an kwatanta shi da bai kamata a yi wannan kwatancen ba. Ko muke kira a ɗau hukunci. Ai a baya an yi abin da aka yi a baya ma bai ma kai wannan ba. To a zo ga wani wanda ya fito ga baki ɗaya tsallake layi. In dai ba shi shafaffe da mai ba ne,